Masu ɗimbin yawa cikin tawalu da ƙasƙantar da kai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sanya wa bayinsa fagage da mahallai na biyayya da ayyuka na ibada da alkhairori da albarka masu yawa, don ya gafarta musu zunubansu, ya kankare musu kuma laifukansu, don kuma ya gafarta musu, wato don ya ɗaukaka darajarsu. Lallai falalar Allah a kan bayinsa mu'minai na da girma da tarin yawa. Ina kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya. Ya cika ni'imominsa a kanmu kuma ya shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici. Na kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, ya aiko shi mai shaida akan al'ummomin da suka gabata na ayyukan da suka aikata a fagen tashin ƙiyama ranar gobe ƙiyama. Allah ya aiko shi mai kuma faranta rai da labari na kyakkyawan sakamako ga dukkan wanda yake mai kyautatawa, da kuma gargaɗi ga dukkan mai taurin kai da kau da kai ga barin saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana taufiƙi. Yan wa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau, in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so, za ta kasance ne akan take kamar haka: cikakken shiri na ibada don fuskantar azumin watan Ramadan. Yan wa musulmi, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ku tuna faɗinsa, ku zamanto masu rigengeto wurin yin ayyuka na alkhairi. Ku kuma tuna faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ke faɗi, kuma ku yi sauri matuƙa don neman samun gafarar Ubangijinku, wanda ta sanadin haka za ku samu gidan aljanna wanda faɗinta ya kai a ware sammai da ƙasai wato bakwai baki ɗaya. An yi tanadi ga wane? Ga masu tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Babu wanda ya tsare maka wuri, kuma Allah falalarsa na da tarin yawa. Wa in kana a yau malamai suna ƙoƙarin su shaƙe ma aljannar, sai wanda suka ga dama za su sa, ko wanda yake bin ƙungiyarsu ko ra'ayinsu. To ga wanda ma za a bashi sakamakon gidan aljanna na ƙarshe-ƙarshe ne wanda za a bashi kamar wato faɗin duniya. Wannan ba wani abu ba ne. In ka dubi duk wannan tarin yawa da ake faɗi na duniya baki ɗaya, in aka wato duba sai a ga duniyar mu har yanzu ɗan adam da dabbobin ba zauna a fiye da ɗaya bisa ukun duniya ba baki ɗaya. To don haka a yi ta ƙoƙari, a yi rigengeto, a yi sauri don samun wato gafara ta Ubangiji da yin ayyuka na alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala kayin tanadinsu ne kawai ga mai tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadithi wanda yake ingantacce yana faɗi, ku yi gaggawar yin aikin alkhairi, kar a yi sako-sako ko a yi wata-wata ko a riƙa wato kasala, a yi ƙoƙari a yi wato himma. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku ribaci wato dama ta lokacin ɗa'a da biyayya ga Allah, lokacin ibada, lokaci na alkhairi, Lokaci wato wanda yake mai albarka, tun kafin kwanukan su zo ake so ka fara shiri, domin baka fara shiri ba, to sai ka ga baka samu abin da ake buƙata na wato garaɓasar wa'annan kwanuka na alkhairi ba. Domin shiri a kowane irin aiki yana nuna ana nufin wato a yi aikin ne. Babu shakka in za ka yi tafiya, in mota ce, kana tunanin ko za a gyara ta sannan ka zuba mai, in waje ne sai ka yi fasfo, sai ka yi wane ne, in sabon gida kake so sai ka gina. To haka ma in kana son ka amfana da musamman wato irin watan Ramadan, to sai ka yi masa shiri. Ba kai kawai sai an ce gobe wata kawai shikenan ba. To haka abin sai ka ga an samu masu irin wannan yanayi suna wato girgiza. Yan uwa musulmi, babu shakka watan Ramadan na da girman wato daraja da alfarma da martaba, wanda wannan girman daraja ba ka samun sa a cikin wato wani daga cikin watanni fiye da watan wato Ramadan. Don haka babu shakka sai a yi ƙoƙari a yi tanadi, ƙoƙari matuƙar wato iyawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin wato munafukan da ba su fita tare da Annabi Muhammad ba a yaƙin Tabuka. Sai Allah ya ce ai da sun yi nufin fita da sun yi tanadi. Duk wanda yake nufin abu to tanadi yake yi don wato samun garaɓasar wannan aiki na wato alkhairi. Yan uwa musulmi, muna cikin watan Sha'aban, kuma Sha'aban ya tafi, ba abin da ya rage cikinsa illa kwana 8 ko kwana 7. Abin da ya rage kenan a wannan wata. Wata ne da yake zuwa kafin Ramadan. A yi tanadi, tanadi na ruhi, ranka ka yi tanadi na wannan ibada, tanadi mai kyau. Sa'an nan tanadi na jiki. Yawanci mu tanadinmu, abin da muka fi tanadi kawai, a madara ce, shinkafa ne, a kwai ne, a wake ne, a waye waye, a nama ne. Wannan masha Allah, tanadin wannan ma yana da kyau, amma ba shi ne asalin abin da ake buƙata ba. Domin in ka gama tanadin duk wannan abin da zaka ci, sa'an nan baka samu dacewa akan yin azumi yadda ya kamata ba, ka yi aikin baban giwa. To da haka ana so sai a haɗa biyun, ya zamanto an yi wato shiri. Wannan da matuƙar muhimmanci. Ga wasu daga cikin abubuwan da za su taimaka wurin taimaka maka kai wannan shiri don a samu garaɓasar da ke cikin wannan wata. Na ɗaya shine ka yi ƙoƙarin shiga wannan wata da niyya ta gari. Niyya, babu shakka ingancin aiki ya rataya ne akan kyakkyawan niyya da ka yi. Niyya kyakkyawa kuma wato na da matuƙar wato tagomashi akan samun bawa ya samu karɓuwar aikinsa. Sau nawa ake samun bawa ya yi niyya ta alkhairi da gaske, sai Allah ya bashi ladan, amma bai yi aikin ba saboda uzuri ya wulga wato tsakani? Sai a samu wannan. Ko da matsalan mutum ne na so ya je ya yi umra a watan Ramadan, kuma tsakaninsa da Allah sai uzurin rashin lafiya ya zo, ko kuma Allah ya kiyaye sai waƙi'a ta afkawa kuɗin da zai je ya biya, to Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya isar masa da ladansa. Na biyu, ‘yan uwa musulmi, ma da shine shiga wannan wata da tuba, tuba zuwa ga Allah bisa abubuwan da suka gabata. Madalla da mutumin da ya shiga wannan wata, kafin shigansa ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah yana son wato masu tuba, Allah yana farin ciki da masu tuba. Wanda ya tuba, to sai ka shiga cikin wannan wata wato zuciyarka tana nan fes, wato ta wato ƙasƙanta, tana makyarkyata don tsoron Allah, ka shiga wannan wata. Da haka yana da kyau Sai kai ta yawaita istighfar kafin lokaci, na da matuƙar muhimmanci. Rikita-rikitar rayuwa ta yi yawa, nan in ka sha, can za ka ga baka sha ba. To sai a yi ta ƙoƙari, a yi ta istighfari. Na uku, don tabbatar da wannan tuba, madalla da mutumin da ya warwara gabarin duk wasu haƙoƙin da ke tsakaninsa da Allah, sannan tsakaninsa da bayin Allah. Duk wani haƙƙi na Allah da ya kamata ka bayar, maza maza ka yi ƙoƙari ka bayar. Na mutane ma ka bayar, a'a bashi ne, a'a ajiya ce, a'a wani abu ne, maza maza ka yi ƙoƙari wato ka bayar. Wato sai mutum ya shiga ya warware gabarin komai, sai ya shiga wannan wata fes, ga 'yan uwantaka, ga tsarki na zuciya, ga kuma fuskantar ibada. Dole sai ka yi wa wannan ibada wannan tanadi. Na huɗu shine, 'yan uwa musulmi, farin ciki. Kai farin cikin, wato farin cikin shiga wannan wata in Allah ya kai ka. Wannan na da matuƙar muhimmanci, domin samun dama mutum ya azumci watan Ramadan falala ce mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi, ka faɗa musu ya Annabi Muhammad, da falalar Allah da rahamarsa ya kamata ku riƙa farin ciki, ya fi abin da kuka tara. Duk lokacin da ka samu irin wannan garaɓasa, wannan yanayi, to kai farin ciki. Na huɗu kenan. Na biyar, sai kai ƙoƙari ka nemi ilimin hukunce-hukuncen azumin, ba kawai haka da ka yadda ka gani, sai ka san hukunce-hukuncen azumi gwargwado. Alhamdulillahi, ga karatuttuka nan, ga littattafai nan, kuma ga malamai nan, za a iya wato tambaya a samu wato wannan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Na wato kuma gaba, na wato shida ko na bakwai kenan, 'yan uwa musulmi, wato na shida kenan, na bakwai kenan, 'yan uwa musulmi, na shida, karantar da iyali. Bayan ka samu, to kai ƙoƙari kuma ka karantar da iyalinka, ba kawai shikenan cewa ai mun so duk madaran nan an kawo, duk kifin nan, duk kazan nan. Akramakallah, kai ƙoƙari ka sanar da su mana ya hukunce hukuncen ibadar azumin nan yake. Wannan yana da matuƙar wato muhimmanci. Na shida kenan. Don yawanci mu addinin mu ne kawai iyalan mu a gida ko su yi ko kar su yi, to sai ka ga abin baka je yadda ya kamata ka je din ba. Domin Allah ya ce ku tsare kanku da na iyalanku ne ga barin azabar wuta, kuma haƙƙi ne ka karantar da ita in Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sa ka sani ba. In kuma tana zuwa makaranta, kai kuma kana nan ne kawai je kana yi ka, to in ta gaya maka cewa ga hukunce hukuncen, sai ka karɓa, Allah ne bata. Wannan na da matuƙar wato muhimmanci. To na bakwai shine azumtar yawan kwanakin wannan wata ga wanda ya samu, amma dai gashi ya riga ya zo ƙarshe. Abinda aka samu aka yi baya, Allah ya karɓa, saboda hadithin Nasa'i wanda Imamul Albani yake cewa hadisi ne mai kyau, daga Usama ibn Zaidin, cewa ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, ban kiyaye ina ganin kana yawaita azumi a wani wata banda watan Ramadan fiye da watan Sha'aban ba? Sai ce ƙwarai. Sai ce wannan wata ne tsakanin Rajab da Ramadan, kuma mutane suna rafkana a cikin wannan watan da yawa, suna rafkana da yawa a irin al'adar da mara kyau ta ƙasar Hausa, wai shine a wannan watan ake yin wayayen zana. Allah ya kiyaye. A'a gwauraye ne, a'a gaddawa ne, a'a samari ne, kuma wai sai a je a uzbillahi. Wanda dai suka san wannan lokacin to sun sani, ba sai an faɗa ba akan mimbari. Wai za a yi yayin zana, duk alfasha wai za a yi a yi a yi a yi da yawa, saboda kwanan Ramadan zai hana. Allah kiyashe mu. To mutane suna gafala da yawa a cikin wannan wata. Annabi ya ce kuma a cikinsa ake ɗaukaka ayyukan bayi. Ni ina so a ɗaukaka ayyukana ina azumi. Nana Aisha ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan wato azumci watan Sha'aban, sai kwanuka ne kaɗan baya yin wato azumi. Malamai suka ce in dai ƙarshen watan ya zo to kuma sai a kame. Wasu suka ce a'a, matuƙar ba ya sada shi ne da Wato azumin watan Ramadan ba, ma'ana a kwanukan da suka rage ko zuwa 27 ko da 8, in kana so ka yi azumi za ka iya yi. Wasu malamai suka ce a'a, in ya kai kamar dai ko rabin wata ko 20 da wani abu sai a yi haƙuri. Amma dai wannan buɗi ne ga wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sa ya samu dama ba, to har yanzu yana da wurin kwana wato 7 da zai samu ya yi wannan ibada wacce take mai matuƙar muhimmanci. Na takwas, ‘yan uwa musulmi, kafin nan malamai suka faɗi akan hadisin Usama ibn Zaidin cewa wannan wata falalarsa shine ana ɗaukaka aikin bayi. Na biyu, hikimar haka ɗin shine yana nuna mana a yi shiri da sabo da yin azumi a watan Sha'aban kafin Ramadan domin shirya kai. Wannan kamar na filfilin da ake yi ne kafin salloli na farilla. Kaga azahar za ka yi biyu ko huɗu, la'asar biyu ko huɗu. To kaga wannan yana shirya, wato ya riga ya sa maka shirin cewa gashi zan yi sallah ta farilla ga wanda ya samu dama. Na takwas, malamai suna faɗi, akwai Salamatu ibn Kuhail ya ce ana faɗi watan Sha'aban watan makaranta Alƙur'ani, watan makaranta Alƙur'ani. Don me? Don shirin za a shiga ai karatun Alƙur'ani mai yawa a cikin wato watan Ramadan. Wannan na da matuƙar wato muhimmanci a fahimci wannan. Watan Sha'ban watan makaranta ne. Akan makallahu, ba fa sai an ce su gwani alkom ne kawai za ka ci karatu fa. Kai ma ka zamanto daga cikin makaranta ɗin, ka zamanto daga cikin makaranta. Ba wai an ce kawai shi ba, kowa sai ya yi karatu, kowa. Ba wai alarmomi kawai aka saukarwa ko mahadda, a'a, kowa ne sai ya yi karatun Alkur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. An samu daga Amr ibn Qais. Amr ibn Qais an kasuwa ne. In watan Sha'aban ya yi, to shikenan yakan rufe duk shagunansa sai ya fuskanci tilawa ta Alkur'ani. Wannan na da matuƙar muhimmanci domin me? Neman lahira. Kuma yana da kyau mu saba mu ma da irin haka. Kakan ga ƙasashen musulmi masu yawa, kamar za ka ga wato ƙasar Makka ko sauran ƙasashen, za ka ga mawadata yadda suke dirkakar ibada, abin za ka yi mamaki ƙwarai da gaske gaske. Bal su za su yi iftar, su za su bayar wani lokaci, duk da ayyuka na alkhairi. Na uku, Abubakar Albalkh yake cewa watan Rajab watan wato shuka ne, watan Sha'aban watan ban ruwa ne ga shukar nan, watan Ramadan kuma watan girbi ne. Allah ya mana muwafaka. Yan uwa musulmi, ku tuna faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kai ta ambaton Ubangijinka ka yanke zuwa gare shi. Kuma tuna faɗin Allah, duk waɗanda suke ƙoƙari wurin kusanta zuwa gare mu da ayyuka na alkhairi, da sani za mu shiryar da su waɗannan hanyoyi. Allah ya taimake mu. A ƙarshe, hadithul qudsi, Allah Ta'ala yana cewa, kuma bawana bai taɓa kusanta zuwa gare ni da wani abin da na fi so ba fiye da abin da na farlanta masa, kuma bawana ba zai gushe yana kusanta gare ni da na filfili ba sai na so shi. In na so shi, zan kiyaye kunnensa, zan kiyaye idanuwansa, zan kiyaye jinsa, zan kiyaye ganinsa, zan kiyaye hannun da yake taɓa abu da shi, zan kiyaye ƙafafuwan da yake tafiya da su. Kuma wallahi in ya roƙe ni zan amsa masa, in kuma ya neme ni in tsare shi da wata fitina, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ce da sannu zan tsare shi. Allah kai mu watan Ramadan lafiya. Allah ya mana gamdakatar, Allah ya mana taufiki ciki, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su azumce shi kamar yadda Annabi ya sunnanta mana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ba mu lafiyar da za mu yi azumi, ya ba mu lafiyar da za mu yi salatu tarawih da salatu tahajjud, ya ba mu lafiyar da za mu yi tilawa Alqur'ani, ya ba mu lafiyar da za mu yi zikri mai yawa, mu yi addu'a mai yawa, mu sada zumunci mai yawa, mu yi alkhairori masu yawa. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya.
Wannan kunci na rayuwa da muke ci, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka Allah, kar ka sa rayuwar nan tafi ƙarfin mu. Allah ka rufa mana asiri, ka taimake mu, ka amsa mana addu'o'in mu, kai mana buɗi na alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya mana albarka mu da zuriyar mu da iyalanmu da harkokinmu da muke komai. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.